الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na tsaya a gaban ku yau a madadin mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ya so ya zo wannan guri ƙwarai da gaske, amma Allah cikin ikonsa, kamar yadda sanata ya faɗa, waɗansu uzurruka sun taso waɗanda bai iya zuwa gurin ba. Saboda yana fatan alheri ƙwarai da gaske ga wannan muhimmin taro, kuma yana fatan alheri ga wannan bawan Allah, Sanata Rufa'i Sani Hanga. Kamar yadda aka faɗa, wannan abin da aka yi, kamar yadda aka faɗa, mai girma gwamna ya so ya zo wannan guri, amma uzurruka na ofis sun kama shi, wanda ya kira mai girma sanata ya roƙi alfarma cewa ya yi haƙuri, ya so ya zo da kansa, amma ya turo ni domin na wakilce shi. Kuma kamar yadda jawabai suka gabata na baya na dukkan waɗanda suka yi jawabi, musamman mai gidanmu, tsohon malaminmu, malamin makarantar siyasa, Alhaji Haruna Zago, mutane ana buƙata a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri. Kamar yake shugaba na kwashe ƙazantar Kano, to akwai ƙazantar da idan an gaya wa mutane sun ji, wani ma kansa sai ya buga. An samu abubuwa da yawa a cikin wannan gwamnati bayan an shigo na tayar da hankali ƙwarai da gaske, wanda ya kamata mutane 'yan jam'iyya su ƙara haƙuri domin a saita layin. Idan ba a saita layin ba, tafiyar za ta samu gargada ƙwarai da gaske. Bari ba ku misali guda uku. Misali na farko shine akwai layout da muka samu an yi a zuwan wannan gwamnati. An yanka fulotai guda 15,000, guda 15,000. Amma wannan fulotan guda 15,000, an ɗauki guda 7,500 an ba mutum ɗaya shi kaɗai. 7,500 gaba ɗaya mutum ɗaya ne ya ɗauka. 7,500 kuma duk ragowar mutanen Kano su taru a kansa. Sannan mun samu mutum da ya zo gurinmu da account, ba labari ba, ba labari ba, da account da statement na account. Shi an tura masa 18 billion naira, 18 billion, 18 billion. Aikin kawai da yake shi ne ya je ya canzo wannan kuɗin a dala ya kai su wani gida gidan gwamnati. Ba su da wani aiki sai wannan. Irin waɗannan badakalar aka samu a cikin guraren da aka rushe ɗin nan. Akwai guri ɗaya da aka yanka fulota 25, aka sai da kowane fuloti miliyan 50. Total kuɗin miliyan biliyan 1 da miliyan 250. Mun duba duk inda ake aje kuɗin gwamnati, babu inda aka ga kowa cikin wani kuɗi. To irin wannan shine badakalar da aka samu. Mun samu an ɗauki account kamfani da duk wani mai aiki a jihar Kano. Jama'a saurara, mun samu wani account da duk wani mai aiki a jihar Kano, ko a local government ko a state government, kowanne wata sai an cire naira 350 albashi an tura wani account ɗin. Saba'in an tura wani account ɗin. Total a kowanne wata ana ciran kusan miliyan 90 ana tura wani account shi kaɗai. Kuma duk tsawon shekarun nan ba a taɓa tsayawa ba. Sannan abubuwa, to abubuwan ma in ka ci na rainin wayo, ana ran Juma'a, ran Juma'a za a rantsar da gwamna Abba Kabir Yusuf ranar Litinin. Ran Juma'a, ran Juma'a akwai wani account guda ɗaya sai da aka tura account ɗin kuɗi sama da naira biliyan 1 ran Juma'a. Ran Juma'a sata aka yi da lalata Kano, wannan hankali ma ba zai da ita ba. So wannan shine abin da ɗan uwanku, masoyinku wanda kuka zaɓa, Injiniya Abba Kabir, samu a gwamnati. Saboda wannan abin yana buƙatar tsananin haƙuri da hangen nesa da lura kafin abubuwa su yi. Amma ina gaya muku, da izinin Allah, wanda yake kan stiyarin ya iya tuƙi, wanda yake kan stiyarin ya iya tuƙi. Kuma da izinin Allah za a tuka mu ga tudun mun tsira, za a je ga nasara. Ya majalisun na jiha, na tarayya da sanatocinmu, muna shi muku albarka ƙwarai da gaske, domin abin da ba gani daga yanzu, an ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Har ya zuwa yanzu babu ɗan majalisar jiha ɗaya ko na tarayya ɗaya Ko wani sanata ɗaya da muka ba shi umarni ya tsallake wannan umarnin. Wannan abin sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, kuma sun fara da kyakkyawan zare, kuma sakar za ta yi kyau. Kuma muna gaya musu cewar Kwankwasiya gidan amana ce, kuma duk wanda ya yi amana za mu yi masa amana. A ƙarshe ina son ɗan minti 2 in yi magana a matsayina na Umar Haruna. Ni na san Sanata Rufai Hanga yau shekara 32. Na san shi lokaci na House of Reps a matsayinsa na san a chairman na Committee on Agric. Muna zama lokacin muna zuwa gurinsa a Sheraton Makariya da safe. Tun lokacin da na san shi, na san shi a matsayin mutum mai magana guda ɗaya. Kuma escort ya jam'iyya suna ji, idan na yi rantsuwa ba zan yi kafara ba. Kuma zan faɗi wannan magana da dukkan girmamawa ga shugabanni da wani naka zaɓa. Har yanzu ban ga wani mutum da yake daraja jam'iyya. Sanata Hanga ne kawai in zai bar garin nan, in zai bar garin nan, in zai bar garin nan ya tafi Abuja, zai ɗau waya ya kira da ko ya kira bayan sha santar ya ce zan yi tafiya ko da za a neme ni, zan yi tafiya ko da za a neme ni. Wallahi lafi ko tafiya zai sai ya kira jami'a ya ce ni zan yi tafiya ko da za a neme ni. Amma abin da na duba shine dama ya san hanyar tsohon shugaban jami'a ne na ƙasa, saboda ya san darajar 'yan siyasa, ya san darajar siyasa, saboda za a yi abubuwa ne na daraja. Amma da na duba sai na ga babu mamaki, domin kujerar da yake kai yanzu kujera ce da mai gidanmu Injiniya Malam Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso ta masa akanta. Saboda ko ba komai wannan albarkar ta shafe shi, kuma zai ci gaba da tafiya cikin albarka da izinin Allah. Wannan shi ne jawabi na taƙaice. Sai gyara da zan ɗanyi kaɗan a jawabin da malami na Alhaji Ahmadu Haruna Zago ya yi, cewa su daga wata jam'iyyar, ko da ta an ce in bari kan na faɗa. Ya ce wai su daga wata jam'iyyar, to an ce da in shiru kan na faɗa. Amma abin da zan ce shi ne duk abin da muke yi a jam'iyya ko menene, sai mun tashi ƙarfe 2n dare mun je wani gida a hanyar Kurna mun yi karatu, an gaya mana sannan zo mu aiwatar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.